Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta ce. Babi na 28. A hankali kuma cikin natsuwa da kuma sanyin murya ya soma yi min magana a hankali. Ina son ki Aisha, karo na biyu kenan da na taɓa jin sunan nawa sak a bakin Ado. Kafin yau bai taɓa ba. Da Humaira ya saba kira na. Ban damu ba, duk abin da za a faɗa a faɗa. In ma ɗanɗana haukace aka yi min oho, ni kam ina so. Ina son ki, ban kuma zaɓe ki don in ɓata wani rai ko don in ba wani haushi ba. Ban zaɓe ki akan larura ko akan kuskure ba. Na zaɓe ki ne don ina son ki, don na riga na gane rabuwa da ke ba zai haifar min da ɗa mai ido ba. Don haka na zaɓi rabuwa da komai da kuma kowa, don in same ki ke kaɗai. Don na san abin da kawai zan yi kenan in samu kwanciyar hankali da natsuwar da nake buƙata. Don haka ban ga dalilin wannan baƙin cikin da kike ta yi ba. In don tsoratarwar da aka yi ta yi miki ne akan ta ƙauye da kuma gidajenmu, ni ɗin ai namiji ne Humaira. Na yi miki alƙawarin babu wata wahala da za ta dumfaro ni in bar ta, ta kai ga taɓa min ke, face sai na sa dantsena na tare miki ita. Ai ban rabo ki da gidanku da iyayenki don in wahalar da ke ko don in zama sanadin wahalarki ba. Na rabo ki da su ne don ina son rayuwa tare da ke. Ina son ganin ki a tare da ni. Ina son mallakar jikin nan naki. To a na mene ne za ki yi ta wannan ɓacin ran? Ko kina so ne ki nuna min cewar ke ɗin ba kya so na? Ko kuma ba kya buƙata ta? Tabbas na sani, ba zan iya amsa waɗannan tambayoyin na Ado da kalmar i ba. In dai har gaskiya nake nufin faɗi, to amma iyayena fa? Musamman ma innata, in na tuna girma da darajarsu da kullum mai babban allo yake gaya min, da kashedin da yake yi min a kansu, na ba a karo tsakanin ƙwai da dutse, sai in ga don in zauna da su lafiya in rabu da su kuma lafiya zan iya haƙura da duk wani abin da nake so. Amma ina amfanin wannan abin da ya faru tsakanina da su a yau? Na tafi, babana yana ta furta munanan kalamai a kaina. Inna kuwa ko sallama ba mu yi ba balle in san halin da take ciki. Amma Ado wai kar in tsananta baƙin ciki. To me zan yi? Dariya? Nan da nan na ji haushin shi ya kama ni saboda ganin da na yi tamkar kanshi kawai yake so. Ɗan sha ruwan nan ki jiƙa bakinki, in ma ba za ki ci wani abu ba, kin ga ai tun da kika yi amai ba ki sake cin wani abu ba. Na ce mm. Kalaman Ado a kowane lokaci na rarrashi ne da faɗin maganganu masu daɗi, don dai ya samu ya ga hankalina ya kwanta. Ni na san babu abin da kalaman Baba za su yi miki, don kuwa ba ki yi mishi komai ba. Fushi ya yi da fushin wani. Inna kuwa na san ba za ta taɓa jin zafin ki ba balle ta yi fushi da ke, balle har ta je tana yi miki wasu munanan kalamai. Na yi imani a daidai wannan lokacin da take jin kalaman ɗan baban yake faɗi a kanmu, ita tana yi mana addu'a ne. Tana neman mana kariya daga duk wani sharri ko wata fitina. Tana kuma neman mana alheri wajen Ubangiji. Shi ne kuma abin da zai same mu Humaira. Mun iso Kano ne misalin ƙarfe 6:15. Shirye-shiryen sallar magariba ake ta yi don a wannan lokacin ita magariba ɗin ana yin ta ne 6:30 a mafi yawancin wurare. Samu wuri mai kyau ka tsaya Malam Haruna. Sai mun yi sallar magariba da isha'i mu wuce. Malam Haruna ya yi maza ya ce, kai a'a Malam Ado, kar mu yi haka don kuwa muna da sauran tafiya mai tsawo. Ban da haka ma ina ganin tamkar gara wannan hanyar da muka baro a bayanmu, kan wanda za mu hau nan gaba. Ado ya yi murmushi ya ce, ina ganin dai ka daɗe ba ka je Katsina ba Malam Haruna. In ba haka ba ai mu hanyoyinmu masu kyau ne. Ƙofar wani gida Ado ya kai ni, sai da ya yi sallama da mai gidan suka gaisa sannan ya roƙe shi in shiga wurin iyalin shi in yi sallah don a kan hanya muke. Ya ce babu komai, na shiga shi kuma ya koma sai da na idar da sallar na ja carbina, na jira na isha'i bai dawo ba. Na huta na ji daɗi sosai don ban saba irin wannan doguwar tafiyar ba. Ban taɓa yin ta ba. Iyakaci na Giyaɗe, ban taɓa wuce nan ba. Sai zuwa can mai gidan ya shigo yana gaya wa iyalin shi waɗanda suka yi matuƙar karrama ni cewar baƙuwar nan ta fito, suka ce to, suka rako ni har ƙofar zaure. Suka miƙo min leda mai ɗauke da robar da suka cika min da kunun aya. Na sa hannu biyu na karɓa na yi musu godiya. Ado ya tasa ni a gaba zuwa inda motar mu take, ina shiga ciki na zauna ya miƙo min wasu ƙwayoyi guda biyu tare da kwalbar Coke ya ce, karɓi ki sha saboda aman da kike yi. Ban yi musu ba na karɓa na sha. Ya fita a kan zai mai da kwalbar. Bai dawo ba sai bayan minti 25. Malam Haruna ya yi tsaki har ya gaji. Dabai fa mutumin nan ya ce za mu je.
Amma yake yi mana irin wannan ɓata lokacin. Gabana ya yanke ya faɗi jin sunan garin da Malam Harunan ya ambata. Ban taɓa jin sunan garin ba, iyaka kuma dai ban ce mishi komai ba, tunda ba abokin magana ba ne. Ado ya dawo riƙe da ledoji guda biyu ya miƙa wa Malam Haruna ɗaya, ya ajiye mana ɗaya. Malam Haruna ya karɓa yana godiya, yana ganin dunƙuleliyar kazar da ke ledar tashi ya mance abin ɓacin ran da Adon ya yi mishi. Duk da tabbacin da Adon ya ba ni na ba zan sake yin aman ba ko mai na ci ban yarda na ci komai ba, in ban da kunun ayar da mutanen nan suka ba ni, wanda ya yi min daɗi ba kaɗan ba. A wannan lokacin na ɗan samu natsuwa da kuma sauƙin da na yi barci. Wataƙila don sanyin dare ya sauka, wataƙila kuma don sauƙin aman da na samu. Ga shi har na samu na sha kunun aya ya zauna min. Ban sha wahala ko na ga tsananin tafiyar ba kamar yadda direban ke ta magana. Don kuwa na farka ne a inda na ji Ado yana ce min kin farka a daidai Humaira. Daga wannan garin da kika ga muna wucewa sai Kaute daga ɗaya ne a gabanmu Tukunya daga shi sai Dabai. Can baya kuwa inda muka baro kin yi barci ne a kusa da garin Dayi. Daga nan sai Malumfashi, sai Ƙafur sai Sabuwar Ƙasa, sai Gozaki sai Dabai. To, sai dai fa ku yi haƙuri ni kaina da nake Katsina ban iya faɗin sunayen ba, na dai san Malumfashi tun da wannan yankin mu ne. To sai Ƙafur ita ma dai na san ta, to amma da wannan ito sai Dayi wannan na san ta marabar Kano da Katsina. Sabuwar Ƙasa dai ban san ta ba sai ko Gozaki dai ga dai shi nan. Sai Dabai. To ni ma kaina ina jin dai Dabai ɗin nan a baki. Amma ban san ta ba to amma dai na san Katsinawa za ku gane garuruwan ko? To amma kin san akwai ƙananan ƙauyuka a tsakanin garuruwan sai a hankali za ki san su. A zuciyata na ce, in na zauna a garin kenan. Don ni kam a zuciyata ina ganin tamkar babu abin da ya dace da ni irin komawa gida in je in roƙi babana da innata gafara kan ɓacin ran da na san na sanya su. Ado ya saki wani lallausan murmushi bayan ya yi ajiyar zuciya, tare da hamdala ga Ubangiji. Ga Dabai Humaira mun iso. A hankali ya soma raɗa min a kunnena. Buɗe ido ki ga garin mijinki Humaira, gari da zai zamo shi ne garin 'ya'yanki. Ina son Dabai Humaira, ba wai don garina ba ne kawai a'a, mutanen garin mutane ne masu neman na kansu, masu karamci da ganin girman juna. Mutanen Dabai jarumai ne, manoma ne, wasu da yawa kuma 'yan kasuwa. In ta fannin ilimi ne kuwa muna da manyan malaman addini a ta ɓangaren bokon ma ba a bar mu a baya ba. Mutanenmu da yawa suna nan warwatse cikin ma'aikatun gwamnati suna aiki tun daga local government har zuwa state da kuma federal. A daidai lokacin da Ado ke ta famar wasa min garin nasu, na buɗe ido tarwaiwai domin in ga abin da yake gaya min ɗin, tunda an yi sa'a farin wata ya haske ko'ina. Ban ga komai ba in ban da dogayen bishiyoyin da ya ce min na kuka ne. Sai ko filayen da yake ta nuna min yana faɗin duk nan da kike gani ba jeji ba ne gonaki ne na mutane. Bari damuna ta zauna sosai ki ga abin mamaki. A zuciyata na ce ka dai gani. Shi garin Dabai gari ne da ya yi sa'a babbar hanya ta ratsa shi ta ko'ina. Kin ga wannan hanyar da muka biyo, ai kin ga garuruwan da muka baro a bayanmu. To nan gabanmu in aka wuce Dabai za ta wuce mararrabar Ɗanja ta tafi har Hunƙuyi. Hunƙuyi, Hunƙuyi, Hunƙuyi ne ko Hunkuyi? To ni dai gaskiya ban gane ba. Ta je Basawa ko Basawa ne dai ga dai shi nan ta isa Zaria. Kin ga ta tafi har Kaduna kenan. In kuwa a mararrabar Ɗanja kika tsaya kika bi hanyar da ta yi dama to za ki isa ƙauyen Ɗan Maigunta. To, ki wuce ki je har Ɗanjan. In kuma kika nufi hagu to za ki je garuruwan Kudan daga nan ki je har Maƙarfi. In kika faɗa babban titi ma sai ya mai da ke har Kano. Ita ce ma hanyar da 'yan kasuwarmu suka fi amfani da ita. Ya sake kallo na cikin murmushi yana faɗin ba za ki gane daɗin Dabai da karamcin mutanenta ba, sai na gaya miki cewar mutanen da suka san Dabai ɗin da irin halinta suna yi mata kirari da cewa Dabai da baibaye baƙo, mai da baƙo ɗan gida ya manta garinsu, ta Magaji mai alamar samu. Ban taɓa tankawa Ado maganganun shi ba tun da muka baro gida, don haka wannan ma ban amsa ba. Na dai san kawai yana son garin nasu da kuma jihar tasu ta Katsina don yanzun nan ne zan ji ya ce wa Malam Haruna a'a ai mu nan Katsina babu wannan. To ban tsananta jin mamakin shi ba don kuwa ni ma ina son jihata ta Bauchi da garinmu na Giade.
Da kuma unguwarmu ta Nasarawa. Jahun, rage tafiya sosai Malam Haruna, ka kuma sanya na baya alamar barin hanyar nan gabanka kaɗan ta gefen damarka, akwai hanyar da ta shiga ciki, ita za ka bi. 'Yan ɗaiɗaikun mutane ne a waje saboda dare ya riga ya yi nisa. Amma mafi yawancinsu Ado yana shaida su alamar dai bai taɓa rabuwa da al'amuran garin nasu ba. Bi ta nan gefen ka yi dama sosai akwai ƙatuwar bishiyar kuka ta gefenta za ka wuce ka yi yamma, irin bayanin da Ado ya rinƙa yi kenan har muka iso inda ya ce to ga masallaci can fari nan kawai za ka tsaya. Muna tsayawa Malam Haruna ya murmushi ya ce kai Malam Ado ka san garin nan. Ado ya taya shi murmushin ya ce garina ne fa. Ga ruwa nan a randa ga banɗaki can gefe in za ka kama ruwa. Bari mu shiga in fiddo maka da abinci. Malam Haruna ya maza ya ce kai ai ni a ƙoshe nake a dai ba ni wurin kwanciya kawai. Ado ya sa hannu ya ɗauki jaka guda ɗaya da ke bayan motar ya rataya a kan kafaɗar. Na kuma san da ita kaɗai ya iso garin ya tasa ni a gaba muka nufi cikin gidan. Muna fita daga zauren wanda babba ne sosai ga kuma wani ɗaki a cikin shi. Sai ga wani shamaki da ya shiga tsakanin mutanen zauren da ganin cikin gida. Daga bayan hanyoyi ne da suka nufi sassan da ke gidan. Gaskiya ne girman gidan su Ado ya wuce a tsaya yin bayani. Sai kin ga ga hanyar sassan su nan, wancan sassan Baba Halliru ne shi da 'ya'yan shi, wancan na Baba Ubangida shi ma shi da nashi 'ya'yan, wancan na su Baba Tukur ne shi ma da nashi iyalin. Mu dai je kawai yanzu ba za ki gane komai ba sai an kwana biyu kin gane kan gidan da mutanen ciki tukunna. A zuciyata na ce hmm. Muna dosan sassan da ya ce min shi ne nasan ya ƙwala sallama sai kawai na ji wata murya ta amsa daga cikin wani ɗaki tana kuma tambayar Adamu ne a cikin tsohon daren nan? Ya yi murmushi ya ce mishi i Baba. Mutumin da Ado ya kira da sunan Baba ya fito riƙe da sanda a hannun shi. Ba dai don tsafi kam sai don ko don wani dalili don da ƙarfin shi na gan shi. Yana gani na ya sa hannu ya rufe baki nuna alamar mamaki. Da wannan yarinyar kuke tafe? Ya ce mishi i Baba. Sannu da zuwa Aishatu. Ni ma na yi ta amsawa don girmamawa. Ka ga halin mata ba su fa babu wani babba babu yaro a cikinsu. In ka biye musu kunya za su ba ka. Ado ya murmushi ya ce mai ya faru Baba? Ya ce to ai uwar taku ba ta nan tana can ta je ƙauyensu na Tukunya za ta kwana saboda yau ana kamun wata jikarsu. In ban da rashin hankali irin nata, da ni ma na biye ta, shi babba yana yin nesa da wurin shi ne, tunda ya san yana da baya da yawa. Ado ya ce ai babu komai Baba. Baba ya ja tsaki ya ce in ban da larura irin ta girma me za a yi da zaman mace ɗaya ne? Ado ya sake wani murmushin ya ce ai Humaira ba gobe za ta tafi ba. Ba kuma jibi ba, za ta dawo ta same ta babu damuwa. Ya ce.